Mai albarka. To masu saurare, babu abin da za mu ci sai dai mu ce abin kullum ƙara tsamari yake, ko kuma a ce kullum abin ƙara taɓarɓarewa yake a shafukan sada zumunta. Wannan dalilin ne isa ɗan gidan Adam A. Zango, wato ko Haidar, ya nemi afuwa da sasanci tsakanin mahaifin nasa da mahaifiyarsa da mahaifinsa, wato ko Adam A. Zango, akan a maida mahaifiyarsa gidan mijinta. Adam A. Zango ya karɓi kukan ɗansa bisa yadda ya karɓi ƙorafin Haidar. Hakan ne sa ya ce da Haidar, ya ce mahaifiyarka tana da matsala, sannan mahaifiyarka tana da damuwa, ba abin dawo da ta ba kuma abin da take ta ci gaba da shi a yanzu. Amma Adam A. Zango take yanke ya amince da ƙorafin ɗan nasa, saboda baya so ya sa ɗan nasa a cikin baƙin ciki, sannan kuma baya so ya sa ɗan nasa a cikin damuwa. To ga dalilin da isa Adam A. Zango ya fasa dawo da Jamila. Wannan dalilin ne isa. Dalilai guda huɗu masu ƙarfi, masu ƙarfi, masu ƙwarin gwiwa. Waɗannan makasudan su isa Adam A. Zango ce har abada ba zai dawo da Jamila ba, wato ko Baba Haidar. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV tamu ce kuma taku ce. Ku tsaya ku ji yadda Naziru M. Ahmad yawa Adam A. Zango kace-kace bisa yadda ya buɗe masa wasu ayyuka. Hakan ne yasa ice abin da Abis Fulani ya faɗa bai mai ƙarya ba, kuma abin da Abis Fulani ya wallafar ba ƙarya bane ba, sannan kuma ba sharri bane ba. Don haka hutu Rarara tun a kwanakin baya ya faɗa wa Adam A. Zango abubuwan da suke faruwa a shafukan sada zumunta, amma tuntuni Adam A. Zango bai ɗauki action ba, wato ko bai ɗauki mataki ba. Sai yanzu daga abin kullum ƙara gaba yake, kullum masifa ƙara kurnuka take yi. Hakan ne yasa ya ce yanzu kuma ya farga bayan lokaci ya gama ƙure masa. Nafisa Abdullahi ta faɗi wasu abubuwa da Jamila ta aikata. Hakan ne isa ta ce gaskiya duk wanda ya zo aure Jamila, to kawai ya aure ta ne saboda shi ma dama ɗan bariki ne, amma in dai ba ɗan bariki bane ba, ba zai iya auren Jamila da sunan matarsa ta aure ba. Wasu abubuwa da suke faruwa ba kuma ne sai Jamila na Gudu ta saka bakinta a cikin wannan rigima ba, bisa yadda ake mata kallon bankaɗaɗɗiya ko kuma ana mata kallon yar iska ko kuma karuwa. To da ta ga abubuwan da Jamila take, sai ta shafa kan ta, take ganin ashe ita iskacin da take yi bai kama kafar na Jamila ba. Tsohuwar matar Adam A. Zango, wato ko Babar Haidar. Adam A. Zango ya fito ya faɗi wasu abubuwa da suke faruwa da ya taɓa kacibus daga wani bidiyo na Jamila. To abin da ya sa bai tabbatar da ita wace ba, saboda ganin ki kamar ba za ta aikata wannan abubuwan ba. Sai da Abis Fulani ya fito ya wallafar da bidiyo, ya kafe bidiyo kuma ya kafe hoto, ya kafe muryarta. Wannan jikin na Adam A. Zango take yanke jikin Adam A. Zango ya sanyi, sai ce abin da ya gani a kwanakin baya ashe ba wai gaibu bane ba, abin da ya gani dama gaske ne, ba wai sharri bane ba, kuma editing bane ba, turƙashi. Adam A. Zango ya fito ya faɗi wasu maganganu masu zafi na ƙarshe akan maganar dawo da tsohuwar matar tasa, bisa yadda yake gaya wa ɗan nasa, yake cewa gaskiya mahaifiyarka ba zan iya dawo da ita ba saboda ta yi nisa a bariki. Sannan kuma yake ƙara nanata masa ita tabbas gaskiya aurensa da shi da ita ba fa zai yi ba, saboda abin da take yi ya wuce gona da iri. Abis Fulani ya fito ya kafe wannan bidiyon kuma ya kafe wannan labaran ne masu zafi saboda abin da yake faruwa a shafukan sada zumunta. Shi da ma Abis Fulani duk wanda ya san sa, in dai abu ne na nishaɗi ko kuma na wani abubuwa da suka faru tsakanin Abis Fulani da Adam A. Zangon. Hakan ne isa Adam A. Zango ya ce tun a kwanakin baya ya ja masa kunne amma bai ji ba, kuma yanzu ya ƙara kafe hotonsa kuma ya ƙara kafe bidiyonsa da cikakkun bayanan nasa. Hakan ne isa ya ce dole fa sai sun yi shara da shi saboda ya fita daga harkarsa, saboda ya fita daga cikin layinsa. Ya ce dan me zai dinga ɗauko wasu bayanansa da wasu abubuwa da tsohuwar matarsa, saboda ya ji kishin iya shirin dawo da ita. To ya ce da ita ɗan ma yanzu ya fasa kuma ya janye, sannan kuma ya ba wa Haidar haƙuri.